Kamar waccan ayar ta cewa fankihu ma taba lakum, kamar wato faɗin Allah Maɗaukakin Sarki wa ankihul ayama.
Mm. Mm.
Duk waɗannan ayoyi ne da suke nuni akan cewa a yi aure.
Na'am.
Ga hadisan da kuma muka ambata, shi ma manzo Allah sallallahu alaihi ya ce man ragiba an sunnati da tazawwaju da shauransu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
To kaga wannan kenan, ashe yayin da mutum ya aure, daga cikin fa'idar da zai samu shine imtithali ne ga amrillahi wa rasulihi, yin aikata umarnin Allah ne da manzansa sallallahu alaihi wasallam, ya cika umarnin Allah.
Mm. Na'am. Mm. Eh, ya cika umarnin Allah da manzansa. Na'am.
So da kaga kenan duk lokacin da kuma mutum ya cika umarnin Allah, ai kaga wani daraja ce zai samu da zai samu ɗaukaka a gidan duniya da gidan lahira.
Gaskiya ne malam.
To wannan abu na farko kenan.
Na'am.
Abu na biyu daga cikin fawaid da suke tattare da aure, wato wanda ya aure ya bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Malam makan na tsare ka.
Na'am.
Kafin ma mu je ga ambato su. To me fa'idodin?
Eh.
Kamar aka ce fa'idodi, wani sai ya ce fawaid, me fawaid din ma?
Yauwa, in an ce fa'ida shine wani abu da idan mutum ya yi shi ko kuma wani abu da zai biyo baya bayan ka yi wani abu.
Na'am. Eh.
Ma'ana misali, in an ce wannan abun yana da fa'ida, to za ka samu wani sakamako mai kyau a kai, wata riba.
Mm. Eh, mai kyau akai wata riba da wani abin amfani kenan.
Na'am, wata riba, wani amfani da zai sa za ka same shi ko a kusa ko a nesa, wataƙila a gidan duniya ko a gidan lahira.
Na'am, ko a nesa. Alhamdulillah. Allahu akbar.
Wannan shine abin da ake kira da fa'ida.
Eh, fa'ida.
Eh, yawwa, to mun magana ta farko kamar ita ce wato a aikata umarnin Allah ne.
To malam, mu ji fa'idodin auren.
Sannan na biyu kuma, wato daga cikin fa'idar aure akwai wato bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Domin duk wanda ya yi aure ya bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma bin sunnar Manzon Allah sallama, ayoyi da hadisan da suke kwadaitar akan haka su ma suna da yawa.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
A bayan wannan, daga cikin fa'idar aure, aure yana kassara sha'awa, yana kuma wato a sa mutum ya rintsa idansa.
Mm. Allah.
Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wancan hadisin da makaranta a waccan zama namu, da annabi ke faɗa, hadisin Abdullahi bin Mas'ud, ƙwarai kuwa, yake ciwo sai yake faɗar bayan ya ce su yi auren, sai ya gaya masa cewa fa innahu aghaddu lil basar.
Na'am. Mm. Eh. Abdullahi bin Mas'ud kenan malam. Na'am. Mm. Na'am.
Shi aure shi yake sanya wa mutum ya iya rantsa idansa.
Mm.
A bisa ɗabi'atan ta ɗan adam, in ba wanda Allah ya sa ya danna zuciyarsa ba, idansa zai so ya kalli abin da aka hana shi, saboda shedan da kuma al'amuran da sukan iya fusgar zuciyar ɗan adam.
Na'am. Mm. Na'am.
To amma idan mutum yana da aure, wato a ƙa'ida bisa yadda ya kamata, wato asalan shine za ga cewa wannan auren yana kassara sha'awarsa, yana kuma janye idansa, ba sai ya dinga kalle-kalle ba, domin abin da zai kalla ɗin nan yana da shi, sai ya tafi gida, in ma yana da buƙatar ya kalla sai ya kalla a gida.
Mm. Mm. Ga wannan. Yana da shi. Na'am. Malam, shi kuma daman kalle-kallen nan Allah ya hana, ya hani akan sa. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un.
Sosai da gaske. Yuddu min absarihim wa yahfazu furujahum lakabirun bima yasna'un wa qul lil mu'minati suma yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna.
Yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna.
To babu abin da yake sanya gaddul basar da kuma hibzul furuj ko hibzul farj kamar wato aure.
Allahu akbar. Mm. Mm. Eh, kaga a karamar kalla ko iya nan kace mana sadaqallahu alazim.
Idan mutum ka iya nan ma ya nuna maka fa'idar da yawa.
Ai wannan ya isa fa'ida. Wace fa'ida ce tafi wannan?
To wanda ka ga a irin abubuwan da Allah yake ta faɗa, ko da a cikin muminai da Allah yake faɗar matsayinsu da ya kawo qad aflaha almu'minun allazina fi salatihim khashi'un, a can sai ya faɗa cewa wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum.
Mm. Mm. Li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum.
A can ƙarshen ko ayoyin da suka gama sai ya ce ulaika humul warisun allazina yarisuna alfirdausa hum fiha khalidun.
Allahu akbar. Malam, wai ma'ana da Hausa.
Ma'ana wa'annan su ne waɗanda a wato ulaika humul warisun, su ne wanda Allah ya sa za su gaji masu yin gado. Kamar ka ce gadon na me? Sai Allah ya ce allazina yarisuna alfirdausa, su ne waɗanda za su gaji gidan alfirdaus, shine aljanna wacce mafi ɗaukaka.
Al-Firdaus. Eh, mafi ɗaukaka a'lal janna malam.
Ƙwarai kuwa, a aljanna, a cikin ƙwarai kuwa, mai kiyaye farji.
Malam, wanda a ciki akwai mai rintsa ido, mai kiyaye farji, domin ganin malam shi zai iya sa mutum kuma ya je ya afka ya wannan.
To ya je ya afka da yawa akwai waɗanda wannan kallon da za su yi sai kuma ya kai su zuwa ga abu na, saboda shi lokacin da mutum zai yi mace ta taho, to shedan ne yake ƙara ƙawata ta, sai ya kuma tunzuro zuciyarka.
Wannan.
To in mutum ba ya kau da kansa ba ko ya danna zuciyarsa ba, to sai ka ga wato ya tafi, wataƙila ma kuma wannan ya ja shi zuwa ga faɗa.
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa cikin hadisin Muslim kenan.
Na'am.
Mace idan ta gabato tana tahowa istashrafa ash-shaytan.
Yawwa, istashrafa har shaitan, ƙwarai kuwa, sai shaiɗan ya ƙara wato ɗaukaka ta, sai ka ganta kamar ba ita ba, kamar fiye da yadda take.
Okay, malam sai kwawo. Fiye da yadda kawai ba ita ba, ta ɗau hankali, ta yi wani kyau, mutum sai ga bari ya ta kallanta dai. Wannan kuma kallon illa ne.
Sosai da gaske, illa ce zai
In kuma mutum yana wannan kallon zai janye wa kansa wani bala'i.
sosai kuwa, zai zamo baya cikin wa'yancan siffofi na mu'minai da aka ambata za su gaji aljanna.
Subhanallah. Ambata wanda za su gaji aljannar Firdaus.
Sannan kuma bayan haka, Wato yana jefa kansa cikin laifi ne, domin shi ma Allah ya yi umarni a rantsa ido.
Da a rintsa ido.
Yin hakan kuma kaga saba wa umarnin Allah maɗaukakin sarki ne.
Subhanallah, subhanallah.
To shi aure daga cikin fa'idarsa zai baka wannan.
Mm. Na'am malam.
Sannan kuma wato daga cikin fa'idar aure wato akwai samun zurriya.
Na'am.
Shi samun zuriya, in mutum bai yi aure ba, ba zai samu zuriya ba.
Ba zai samu ba.
Kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa ne a cikin Adda'u wad-Dawa, ya ce mutum ne yanzu misali ya ce yana son 'ya'ya amma kuma bai aure ba.
Mm. Na'am. Bai aure ba.
Kaga ba zai yi ba, saboda babu sababi.
Ba sababin. Gaskiya ne malam.
Dole sai ka bi sababi. Kamar ka ce yanzu kana da wato shuka, kana da gona ne, sai kawai ka zo ka ce Allah ya bani, Allah ya sa ni samu yabanya, ba tare da ka yi shuka ba.
Gona. Mm. Allah ya sa na girbe shinkafa buhu 100.
Yawwa, ko ba ka yi abin nan ba.
Kaga kuma baka da ko kwano ɗaya da ka binne.
To daga cikin hanyar samun, daga cikin fa'idar aure akwai wato samun haihuwa.
Na'am. Sabon haihuwa, sabon zuriya.
Yawwa, to kaga haihuwa kuma wani abu ne wanda yake mai girma, wanda shi ɗan adam idan ya samu ɗa, shi ɗan yana da fawa'id da yawa a cikin ga ɗan adam.
Na'am. Gaskiya ne.
Da cikin fa'idarsa wato duk abin da ya aikata kyakkyawa za a rubuta maka lada.
Mm. Allahu akbar.
Ko iya wannan ya ishe ka.
Ya isa malam, ya isa ko iya wannan.
Bayan haka kuma wato bayan ka mutu, daga cikin fa'idar da ɗa zai maka shine ya maka addu'a.
Mm.
Aw waladin salihun yad'u lahu.
Allahu akbar. Lahu.
Sai ka ga ɗa ƙarami da ka san wanda yake nagari da zai ci gaba da yi wa wato iyayensa, mahaifansa addu'a.
Mahaifansa addu'a. Eh, malam kaga kenan zuriyar ba abin ƙi bace.
Sannan kuma
Abin so ce.
a bar so ce da gasken gaske.
Gashi ka faɗa mana shi cikin fa'idodin aure ma.
A sosai da gaske, ai abin nema ce.
Kar wani ya ce ni zan yi aure amma ba zan haihu ba, kar ki sake ki haihu kaza kaza. Malam kenan ya rage wata fa'ida mai girma daga fa'idodin aure.
A wannan tunani ne wanda yake mummunan gaske, wanda kuma ina mamakin sa ma ga musulmai.
Mm. Gaskiya ne malam.
Saboda fawa'id ɗin da ke cikin ko 'ya'yanka, idan kana da 'ya'ya 10 malam,
Mm.
to za ka tabbatar da cewa kowanne yana da wata fa'idarsa.
Allahu akbar.
Ban ɗan sauka kaɗan.
Eh.
Mahaifiyata 'ya'yanta 10, mu goman nan ya zama ba ta da lafiya shekarar ta wajen 10 a kwance.
Na'am malam. Mm. Allahu akbar.
Wallahi kowane ƙwaya ɗaya in ka cire a wato ɓangaren abin da yake yi sai ya bayyana.
Allahu akbar. Kowa da gudunmawar da zai bayar da taimakon da zai da ɓangarensa dai.
Kowane ɗaya daga cikin 10, kowanne da irin tasa da yake.
Eh, wa shahida shahidun min ahliha.
Yauwa, to idan da za ka cire ɗaya ta mutum ɗaya daga ciki sai ya bayyana.
Na'am.
Ashe kenan kowanne yana da nasa fa'ida.
Gaskiya ne.
To sannan kuma daga cikin fa'idar aure wato wani hanya ce ta samun lada.
Mm. Allahu akbar.
Mutum yana da aure kuma yana ta samun lada.
Allah sarki.
Na farko ciyar da yake wa iyalansa lada ne.
Mm. Lada ne.
Hatta ma ta ja'ala fi fimra'atika.
Na'am.
Har abin da za ka ciyar da iyalanka lada za a rubuta.
In ji annabi kenan malam ko?
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya wa wato Sa'ad bin Abi Waqqas cewa za a rubuta maka lada a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sannan kuma bayan wannan hadisin Abi Zarrin da yake magana cewa wa fi bud'i ahadikum sadaqatun, ma'ana kusantar iyalinka da zaka yi shi ma lada za a rubuta maka.
Sadaka. Na'am.
Kaga duk wa'annan yana nuna maka fa'ida wacce take idan mutum ba ya auren yayi ba, ba zai same ta ba.
Ba zai same ta ba, gaskiya ne malam.
To wa'annan duka suna ciki.
Mm.
Sannan kuma wato daga cikin fa'idar aure wato zai zamo bayan mutum ya mutu ya bar abin da zai wanzu bayan shi.
Mm. Na'am.
Sannan kuma wa'annan abin da ya bari za su zamo suna yi masa addu'a.
Allahu akbar.
Wanda abin da ake buƙata ga ɗa lalle lalle ya wa iyayensa addu'a.
Allahu akbar.
Dan ma kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa game da wato anishkurli wali walidayka ilayyal masir.
Wali walidai.
To Sufyan bin Uyayna yake faɗa a ƙarƙashin wannan ayar ya ce duk wanda yayi salloli 5 to ya gode wa Allah akan a lokacin ta a jam'i.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Sai ya ce kuma wanda ya yi wa iyayensa addu'a a bayan salloli 5 to ya gode wa iyayensa.
Na'am. Mm. Allahu akbar.
Saboda haka ashe kenan kaga kowane ɗa yana da buƙatuwa ya yi wa iyayensa addu'a kowane lokaci.
Mm. Mm.
To wannan addu'a kai ana ma gane ɗa na gari ne idan yana yi wa iyayensa addu'a.
Iyayensa addu'a.
Domin in baka yi wa iyayenka addu'a alama ce ta cewa baka zama waladin salihin ba.
Salihin ba. Kaga malam ko iya fa'ida addu'a kai kana kamar yanzu ne fa malam mu kwatanta a duniya a ce mutum ya yi ritaya kawai yana zaune a gida sai dai ya fito sallar azhar ya fito la'asar kullum yana ɗaki ba albashi, amma kuma ga wani ɗansa can shi yana samu, yana wani kamfani ko yana aiki, shi yake ciyar da gida yana aiko da sai dai ya ji alat da Allah wani irin farin ciki zai ji, sai ji ya samu nasara ya samu sa'a a rayuwa.
To kana sosai kuwa, yana sosai kuwa, ƙwarai da gaske. To kaga fa'idojin da yawa.
To ina kuma ga a ce kana cikin kabari ɗanka yana ma addu'a kana ci gaba da samun lada.
Kana ci gaba da samun lada. Saboda haka kamar da yawan mutane suna taƙaita a matsayin fa'idar aure ta zama iya wato biyan buƙata ce.
Subhanallah.
Abin ya wuce nan.
Ya wuce haka, gaskiya ne.
Ya wuce haka.
Malam mu rufe da wani hadisi al-Imam Ibn Majah ne ya fitar da shi.
Eh. Na'am.
Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta shi cikin Silsilatul Hadith Sahiha cewa mutum zai zo a ranar alkiyama a shigar da shi aljanna a bashi wani babban matsayi.
Na'am.
Sai ga ayyukansa da ya yi a duniya ai ba su kai su bashi wannan matsayin ba, shi dai ya san kansa. Balil insanu ala nafsihi basira.
Ƙwarai da gaske.
Sai ce yaya na samu wannan matsayin?